Daga buga ƙwallon layi zuwa taka leda a fagen duniya. Labarin Ahmad Musa ba kawai labari bane na ƙwallon ƙafa, labari ne na buri, gudu da ƙoƙarin cin mafarki. An haife shi ne a ranar 14 ga watan Oktoba shekarar 1992 a garin Jos, jihar Plateau, Najeriya. Tun yana yaro ƙarami masoyi ne ga ƙwallon ƙafa, hasali ma ya fara ne daga buga ƙwallo a unguwa. Duk ƙwallo guda idan ya ci, takan tunzura shi ne zuwa ƙoƙari na cin mafarkinsa ya zama babba, ya wuce jiharsa, ya ma wuce Najeriya baki ɗaya. Ahmad Musa dai ya kasance wani irin ɗan ƙwallon da ya taso cikin sauri, domin shi ƙwallon ce ta zaɓe shi. Ya fara da buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta garin su Jos mai suna JUTHFC ƙwallo a shekarar 2008, inda ya buga wasanni kimanin 18 tare da cin ƙwallaye huɗu a jere. Tun daga nan baiwar tasa ta fara nuna shi. A shekarar 2009 babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, Kano Pillars, ta hango baiwarsa, inda ta karɓe shi a matsayin aro. Ahmad Musa ya ci musu ƙwallaye da dama masu matuƙar muhimmanci tare da kafa tarihi a gasar Premier Najeriya, wanda hakan ya taimaka Kano Pillars zuwa ta biyu a wannan gasa. Da shekaru 17 kacal a duniya, Ahmad Musa ya riƙa cin ƙwallayen da suke sa mutane dole su riƙa tambaya waye wancan yaran. Gudunsa, taka leda, fita da shiga sun riƙa mayar da defenders, wato masu tsaron gida, kamar wasu gajiyayyu. A shekarar 2010 ne kuma komai ya sauya, inda Ahmad Musa ya bar Najeriya zuwa Turai. Ya fara da taka leda a wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Holland da ake kira da VVV Venlo. A nan ma ya ƙara nuna ko shi waye. A nan 30 ga watan Oktoba shekarar 2010 ne Ahmad Musa ya fara buga musu wasa, inda ya ci musu wata muhimmiyar ƙwallo a penalty. Jim kaɗan bayan hakan, a shekarar 2011 ya zira wasu ƙwallaye biyu masu muhimmanci a ragar Feyenoord. Da hakan ne ya zamo ɗaya daga cikin matasa masu hazaƙa wanda suka zamo zikakurai a Turai. A shekarar 2012 ne kuma Ahmad Musa ya wuce CSKA Moscow a Rasha. A nan ne ya gano ainihin salon wasansa, domin ya riƙa zira ƙwallaye babu kakkautawa. Ahmad Musa ya lashe kofuna har guda uku a gasar Premier Rasha da gasar cin kofin Rasha. Ya zamo ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi kankanta da suka zira ƙwallaye bibbi a jere a season guda, wato a kakar wasa guda. A shekarar 2016 ne kuma Ahmad Musa ya koma Leicester City akan kuɗi fam miliyan 16,600. A ci ƙwallonsa ta farko a gasar Premier a watan Oktoba shekarar 2016 a wasan da suka buga da Crystal Palace. Sai dai sakamakon cin benci da ya riƙa yi akai-akai a Leicester City, yanke shawarar koma tsohon gidansa CSKA Moscow a matsayin aro a shekarar 2018. Ahmad Musa ya fara buga Najeriya wasa ne a shekarar 2010, jim kaɗan bayan tafiyar shi Turai. Ya buga wasanni har sau uku a gasar cin kofin duniya: 2010, 2014, 2018. A wasansa na 2014 ya zara wasu muhimman ƙwallaye a raga Argentina. Haka a shekarar 2018 ya zama ɗan wasan da ya fi ciwa Najeriya ƙwallaye a gasar cin kofin duniya da ƙwallaye biyu da zira a raga Iceland. Awalo a shekarar 2018 Ahmad Musa ya je Al Nassr ƙasar Saudiya, inda suka yi nasara a gasar Saudi Pro League da kuma Saudi Super Cup a shekarar 2019. A 2021 Ahmad Musa ya koma gida Najeriya, inda ya ci gaba da buga ƙwallo a Kano Pillars. Duk a wannan shekara ya buga ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta Karagümrük a Turkiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sivasspor. A shekarar 2024 kuma ya koma Kano Pillars gabaki ɗaya. A gefen ƙwallon ƙafa kuma Ahmad Musa ya kasance mutum mai matuƙar taimako a bayan fage, domin shi ya yi imani da wani abu guda: taimakon waɗanda suka taimaka maka lokacin da kake buƙatar taimako shine ainihin abin da nasara a rayuwa ke nufi. Bayan haka ya kasance ɗan kasuwa, yana da gidan mai, yana da gine-gine da ya gina a jihar Kano da Kaduna. Sannan a yau ya kasance babban manaja na Kano Pillars gabaki ɗaya. Daga ƙwallon layi a Jos zuwa fagen duniya. Labarin Ahmad Musa nuna cewa baiwa, ƙwazo da buri sukan mai da ɗan ƙaramin mafarki zuwa babba wanda ke samun gurbi a littafin tarihin duniya. Kuma gashi mun ga zahiri. Da haka ku ci gaba da mafarki da ɗaukan mataki.